Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya. Kashi na 31 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Alif nake karanto muku. Ta sa hannu ta share ƙwalla, ta fusge hannunta daga hannun Khalifa, ta ratsa su ta wuce, ta shige ɗakinta. Gabaki ɗaya tunanin shi ya tsaya, bai taɓa tunanin Rabu za ta iya barin gidansa ba, ko me za a yi mata. Kafin ya gama wannan tunanin ta fito sanye da hijabinta da jakarta a hannu. Ta ratsa su ta wuce ta nufi fita. Tuna Auta da Khalifa suka saka kuka, Auta ya nufo ta da gudu yana momi. Abba ne ya daka masa tsawa ya dakatar da shi, koma ciki. Wanda kawai da kallo har ta fice daga falon, idan shi har rufewa yake saboda kaduwa da takaici. Sauda ce ta sauri ta duba agogon bangon ta ƙarfe 2:30. Ta taɓo shi ta ce, ni dai na makara, an riga ma an shiga. Ya wuce ya nufi ƙofa yana faɗin, kwaso su muje. Nan da nan ta kamo hannun Hanan, da shi ma ya kamo hannun Baffa. Kafin su fito tsakar gida tuni momi ta fice. Ko da suka fito bakin gate inda mota take ma yana ta wage ko zai hango inda ta yi, amma bai hango ta ba. Sauda ce ta zuba yaran a bayan mota, ya fusgi motar suka kama hanya. Duk yanda suka kai ga sauri sai da suka samu cunkoson motoci a hanya. Na haka kafin su kai biyu ke New Side ƙarfe 3 ta riga ta yi. Suna shiga ta nuna mishi inda ake jarabawar, ya kai ta har bakin ƙofa. Ya ce, ki bar sa nan, ki je ki yi ki fito sai mu tafi. Kafin ta bashi amsa ta hango mutum biyu yan ajin sun fito daga ɗakin jarabawar da takarda a hannunsu. Nan da nan hawaye wanke mata fuska, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ma ai tunda wasu suka fito ba za a bar ni na yi ba. Absent kawai za a samu. Ya tsaki ya ce, ki je dai ki gani, kin tsaya kina wani koke-koke. Ba za su ma saurare ni ba. Ya sake yin tsaki ya fice daga mota ya nufi ɗakin jarabawa. Jima kaɗan ya fito ya tashi motar yana faɗin, sun ce kin makara, sai dai ki sake kwas ɗin next year. Wani malolo ne tokare mata a makogaro saboda takaici. Three credit course ne ya zamar mata kaya. Gashi sauran ma da ce jarabawar ba wai tana da tabbas ba ne, amma wannan wani irin abu ne. Dama ta san yanda yake yi wa wannan karatun nata ɗiban albarka. Sai ya janyo mata. Sai da suka kusa isa gida sannan ta tada sanarwara, don haka ta gaya mishi ya tsaya a makarantar ya ɗauko su, sannan suka wuce gidan tana share kwalla. Ta kwashi yaran ta fito daga motar, shi kuma ya juya kan motar shi ya koma kasuwa. Rasa jarabawar da Sauda ta yi bai dame shi ba kamar yadda tafiyar Rabu ta dame shi. Sai yanzu ne ma ya tabbatar bai san Rabu ba, dan kafin yanzu ko a mafarki ya zata idan ya kore ta haƙuri za ta fara bashi dan ya bar ta ta zauna, ko ba dan shi ba dan yaranta. Amma babu komai, ya san ba za ta wuce wajen Shafa ba. Sai zuwa jibi idan ba su kirawo shi ba shi sai ya je a yi ta ta kare. Ya san idan aka mayar da magana a gaban Shafan ma za su yi mata magana ta bari a zauna lafiya. Ko Shafa ba ta ce komai ba, ya san yayanta Munzali zai sa baki dan shi ma matansa biyu. Haka har ya isa kasuwa. Sahaba suna fita daga gidan, Auta da Khalifa suka runtumo da gudu ko za su hango ta, amma babu ita, babu alamarta. A ruɗe suka koma cikin gidan, gashi kuma dukkaninsu ba su da waya. Don haka suka zauna suka yi jungun-jungun. Daga baya dabara ta faɗowa Auta, suka sake fitowa suka duba, ba su ga Malam Bala ba, da alama ya tafi wani wajen. Da sai sari wayar shi su kira Madu ko Ahmad. Haka suka sake komawa ɗakin suna fargaba. Auta kuma yana ta share hawaye. Mami kuwa tana fitowa daga gidan ta nufi titi don ta hau tasi ta tafi gidan yayi Shafa. Tana tafiya zuciyarta tana yi mata kuna. Bakinta har ɗaci yake yi saboda takaici. Tana cikin tafiya ta jiyo ta kalli gidan. Hawaye ne suka ƙara wanke mata fuska. Jinta take yi wani iri. Addu'a kawai take yi kada ta ga wanda ta sani ya tsayar da ita. Gabaki ɗaya duk wani ragowar so da take yi wa abban Khalifa ya zube yau. Wannan shi ne karo na ƙarshe da zai mata wulakanci. Ta tuno wani lokaci bayan ta haifi Madu da suka samu saɓani akan tana son ya ɗaukar mata mai aiki, ya sa ta a gaba da faɗa, yana gamawa kuma ya fice ya barta. Gabaki ɗaya zuciyarta ta kunci saboda a lokacin yaran su uku ne a tsaye. A tsaye take wuni, in ta kwanta da daddare kuma haka za ta dinga yi, tana tashi tana sa su yin fitsari, su sha ruwa ko ta gyara musu kwanciya, sannan kuma ga buƙatar sa shi ma. Don haka bacci ba isa ta, haka za ta wuni ta kwana da ciwon kai. Don haka yana fita ita ma ta shirya yaran suka nufi gida. Sai da suka je babban ta ya sa ta a gaba da nasiya, inna tana taya shi, sannan ta samu nutsuwa.
Inna ta karɓar mata yaran ta ce ta kwanta a ɗakin ta ta bacci. Babba kuma ya kira abban ya ce masa in ya tashi kasuwa ya biyo ya tafi da ita. Akan hanyar su ta koma ne ya dube ta ya ce, ni kika yi wa yaji don rashin kunya ko? Ta murmushi ta kawar da kai ta ce ba yaji ne ba, kuma ba zan taɓa yin yaji ba. In dai ka ga na bar gidanka to kai ka ce na tafi ko kuma ka nuna hakan. Idan ko na tafi to ba zan dawo ba. In ba haka ba aure ni da kai mutu ka raba. Wannan kalamin shi ya faɗo mata ta ji a ranta ba ta ƙaunar ta sake dawowa gidan shi. Bata dai ji ya furta mata saki ba, amma ko a kotu sai ya sake ta. Ta gaji da wannan auren da ake tawaita a cikin shi. To ai ma idan ta je gidan yaya Shafa ta san kafin a sha ruwa yaya Shafan za ta kirawo shi ko ta gaya wa yaya Munzali ya kirawo shi su saka ta a gaba ta koma, ko kuma ma su ce ita ke da laifi sai ta ba shi haƙuri, musamman ma yaya Munzali. Da haka sai ta tsallaka titi ta koma baya tana neman taxi. Sai da ta tsayar da guda uku sannan a ta hudun ta samu wanda zai kai ta inda za ta. Tana zama a bayan tasin wayar ta kara alamar sako ya shigo. Ta zaro wayar ta duba ta ga sako ne daga MTN. Bayan ta duba sai kawai ta danna wayar ta kashe ta ga baki ɗaya domin ba ta son yin magana da kowa a halin yanzu, kuma ba ta son kowa ya san inda za ta tafi. Gabaki ɗaya duniyar ta mata kunci, sannan ga azumi, so take kawai ta tafi inda babu wanda zai dame ta har sai ta saita tunaninta. Haka kawai ya tsinci kanshi yana ta duba wayar shi kamar wanda yake sa ran wani zai kirawo shi. Bai kira ba, kiran kowa yake tsammani ba ne yaya Shafa ne ko yaya Munzali. Har aka tashi daga kasuwa babu wanda ya kirawo shi. Suna tare da Madu amma bai san me yake faruwa ba. Ya dai kula abin nashi baya nutsuwa. Wajen ƙarfe 5:30 suka baro kasuwar suka nufi gidan. Abin da ya saba hira idan suna hanya shi da Madu, yau sai gashi kwata-kwata suna hanya shi da Madu, yau sai gashi kwata-kwata ya kasa cewa komai. Haka suka ci gaba da tafiya babu mai cewa komai. Sai wajen ƙarfe 5:30 Salim ya dawo daga makaranta. Tun kafin ya ajiye jakarsa suka taso suka nufo shi. Ina momi ya tambaya kafin su karaso. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna, shi ma bi su da kallo. Khalifa ya ce ta tafi. Ta tafi ina? Auta ne ya matso jikin shi ya fashe da kuka yana faɗin abu ya kore ta, ya ce ta fitar masa da gida. Ya razana ya ɗaga auta daga jikin shi ya ce ban gane ya kore ta ba. Khalifa ne ya share kwalla ya ce ya ce ta fice masa da gida shine ta tafi, kuma ba mu san inda ta tafi ba. Subhanallahi, me ta masa? Khalifa ne ya bashi labarin abin da ya faru domin shi auta kuka ya riga ya ci ƙarfin shi. Bayan ya gama jin bayanin sai ya ja kujerar dining ya zauna, da yake suna kusa da dining din. Ya zaro wayar shi ya kira Ahmad ya gaya masa abin da ya faru. A tsaye yake a ƙofar bankin su yana jiran tasi, sai da ya ji kamar zai faɗi. Da ƙyar ya riƙe wayar da take barazanar faɗuwa daga hannunsa. Ya ce kuma kun tabbatar ba ta cikin gidan? Salim ya ce imana ga mu a cikin gidan kuma ma na kira wayar ta a kashe. To bari na karaso gidan, ina bakin titi yanzu zan zo. Suka ajiye wayar, Salim ya sake daga wayar ya ce bari na kira waya baba. Khalifa ya ce ka bari ya Ahmad din ya zo tukunna. Sai wajen 6:30 sannan abban ya iso gidan shi da Mado. Haka kawai gaban shi yake faɗuwa tunda suka nufo gidan. Madu na tsayar da mota abban ya fito, kafin Madin ya shigo ya karasa falon momi. Yanda ya gansa a falon cirko-cirko sai suka bashi tausayi. Babu wanda ya amsa sallamar shi balle a yi masa hasan da zuwa. Jikin shi babu kwari ya juya ya fito, suka haɗu da Madu a bakin ƙofa ya shigo, shi kuma abban ya fice. Yana shiga ya dube su ya ce ku kuma lafiyar ku, ina momi? Auta ne ya sake fashewa da kuka ya ce abba ya ce ta fice masa da gida ta tafi. Kafin ya ba su amsa Ahmad ya shigo. Madu ne ya dube shi yana faɗin wai da gaske kuke koko wasa ne? Ni ma haka suka ce min. Ba kuna tare ba a kasuwa? Dawowa yayi ya baro ka, ko waya yayyo mata. Wajen ƙarfe 2 dai na ga ya fito daga kasuwar kuma wannan matar ta ce ta kirawo shi. Ina jin a lokacin ne. Nan suka sake bawa Madu da Ahmad labari. Suka haɗu suka zauna a dining table ɗin kafin wani lokaci suka ji kiran magarba. Salim ne ya tashi ya ɗebo musu fiye wata a firji suka sha. Shi kuwa Abba yana fita daga nan ya wuce wajen Sauda. Yana shiga babu kowa a falon, sai dai ya jiyo motsin yaran a ɗakin ta. Don haka ya san suna ciki dukkaninsu. Kawai sai ya wuce ɗakin sa, yana shiga zauna kan gado ya zuba a fuskar shi ya tafukan hannayen shi. Gabaki ɗaya kwakwalwar shi ta daina aiki, ya kasa tunani. Don haka ya ma haƙura. Yana na zaune sai ya ji ana kiran sallah, firgi da miƙe ya fito don ya sami ruwa ya sha. Tun kafin ya karasa dining table ɗin ya hango babu komai a kai. Ya jijjiga kai kawai ya wuce kicin ya ɗauko ruwan sanyi a firiji. Ya fito ya zauna a dining table ɗin ya sha ruwan. Bayan ya sha ruwan sai kuma ya koma ɗakin shi inda ya ɗora alwala.
Ya sako takalmi don tafiya masallaci. Har ya fito babu kowa a falon, don haka ya wuce ɗakin ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune a gefen gado da ledar fiyo ta a hannunta, su kuma yaran suna wasan sa a tsakar ɗakin. Ta ɗago fuskar ta ta dube shi bayan da ya shiga cikin ɗakin. Fuskar ta da a jagule take da alamura ga alama hawaye nan a idan nata, amma da yake ba wanne ya kawo shi ba sai ya ce, kin san bata nan sai ki zo ki tanadar min abinci kafin na dawo daga masallaci. Da kyar ta buɗe bakinta ta bashi amsa, saboda yanda kanta yake wani mugun ciwo. Ya juya ya fice, yara suna yi mishi a dawo lafiya. Ya saba idan zai tafi masallaci ya musu magana su tafi tare, amma yau sai ya kasa. Ba tare da ya kalli ƙofar ba ya fice shi kaɗai ya tafi. Su ma duka suna jin motsin fitarsa, abin shi ne ba za su yi ba. Na haka yana ficewa su ma suka fito suka tafi masallacin. Da ƙyar Sauda ta miƙe daga kan gadon ta ɗauko Panadol kan madubinta ta ɓalli guda biyu ta sha da ragowar ruwan da ke hannunta. Ta ajiye ledar ruwa kan madubin ta shige ban ɗaki. Ta san ya kamata a ce murna take saboda ko babu komai an kori kishiyarta, amma ta kasa jin komai a ranta. Bakin cikin yadda ta rasa jarabawarta ya hana ta walwala kwata-kwata. Ta ja tsaki a fili sannan ta tuna ban ɗaki take. Ta san ba komai ba ne ya hana Rabi ta riƙe mata yaran nan sai tsabar bakin ciki da take yi mata saboda ita bata yi karatu ba. Don haka ta ƙara yi wa kanta alƙawarin gama wannan karatun ta karɓi satifiket ɗinta a hannu. Bayan ta yi da sallah ta ɗauki babba ƙarami ta goya shi sannan ta ja sauran suka fice daga ɗakin. Falo ta ajiye suna wara ta kunna musu katun sannan ta wuce kicin. Ta tafi minti 3 a tsakiyar kicin ɗin tana tunanin me ma za ta dafa mishi. Lalle dole ta dage wajen girkin nan tunda yanzu ita kaɗai ce a gidan. Na gida da miji duka nata ne. Ko da dai ta san bai yi saki ba, don haka ta san yadda yake ji da wannan matar zai lallaba ya dawo da ita. Amma tana so ya bar ta ta kwana biyu. Ta ɗan gwada zawarci ta ji ko babu komai yanda ta ja mata asarar jarabawa. To ita ma ta raunana igiyar aurenta. Da yake akwai biredin shi na alkama sai kawai ta soya kwai, ta ɗauko ragowar miya a firij ta ɗumama ta ɗora makaroni. Yana dawowa ta haɗa mishi shayi, ya sha da biredi da kwai. Ta juya mishi makaroni a filas saboda cin anjima. Burodi ta ɗauko ita ma ta haɗa shayi, sai dai da yake ita da yara ne, ita sai ta zauna a ƙasa suna ci da yara. Har suka gama cin abincin babu wanda ya ci da kowa komai. Su ko sauta ana sallame sallah suka yi sauri suka fito daga masallacin suka kamo hanya. Ahmad ne kawai ya jira abban. Tare suka taho daga masallacin har gida amma babu wanda yake cewa komai har suka zo. Sai da suka shiga gidan sannan abban ya duba Ahmad ya ce, "Kun samu abincin buɗe bakin kuwa?" Ba tare da ya kalle shi bai ba shi amsa, za mu samu. Ya shige falo shi ma abban ya wuce wajen Sauda. Ko da Ahmad ya shiga har auta ya dora musu indomi, ya ce wa Salim da ke kwance a falo, Me kuke dafa ne?" Ya ce indomi ce da ti. Je ka sto ka ɗebo kwai ku haɗa ku soya. Ya tashi ya fita don ɗebo kwan. A nan Madu ya fito daga ɗaki ya zauna kusa da Ahmad ya dube shi ya ce, "Ka samu momin kuwa?" "Wallahi ban same ta ba har yanzu wayar ta a kashe. Ni ma haka sai kira nake yi amma a kashe. Bari na kira baba." Yana ɗauka ya ce, "Hello Ahmad, ya kuke, ina momi ne? Ina ta kiran wayar ta a kashe." Mai gidan ya kore ta. Kamar yaya ya kore ta? Babu daɗin ji. Nan ya bashi labari kamar yadda sauta suka bashi. Lalle yanzu kawai saboda ta ce ba za ta yi reno ba sai ya ce ta bar masa gida. Lalle to yanzu ina momin take? To muna dai tunanin gidan Anti Shafa ta tafi amma ba mu kira ta ba, sai bayan shayi zan je na gani. To shikenan in ka je ma yi magana. Suka ajiye waya. Abincin baban yake ci, ci take jin abinci take abincin ya ishe shi. Ya za a yi a ce mutum yana zaune da mace shekara 30 ya ce wai ta fice masa daga gida, abun ba ko daɗin ji. To ina yake so ta je? Wannan rashin adalcin ya yi yawa. Shi dai idan haka ƙara aure yake to kada Allah ya bashi ikon ƙarawa. Bayan jimawa kaɗan kuma sai ya sake kiran Ahmad ɗin kamar wanda ya tuna wani abu. Yana ɗauka ya ce, "Ahmad, ka bar shi ma kada ya je. Ina ga ta kashe wayar ne don kara dame ta. Ka san duk wanda yake da damuwa baya son a dame shi. Gabaki ɗaya abun ma ni ruɗani yake yi. So kawai ku ƙyale ta a bata lokaci. Maybe zuwa da safe sai ka je ko kai ko Salim. Haka ne, ka san dama ranta ya ɓaci ba ta so a dame ta. Yawwa ina auta? Gashi nan sai faman koke-koke yake wa mutane." Auta ne ya matso kusa da Ahmad ya mika mishi wayar, yana karɓa ya kara fashewa da kuka. Yace, "Ya baba, kuka fa take lokacin da ta tafi.
A gaban matarsa yake nuna mata a ƙofa yana cewa ta fice. Ta fice mai da gida, wai ba ta son 'ya'yansa, su gidan ubansu ne. Ya katse shi da ya ji mitar ba za ta kare ba, ya ce ya isa, kana ji na ko? Ka yi haƙuri, ka ji? Ya ce to, ya amsa yana share hawayen nashi. Ya haƙuri, insha Allah komai zai da daidai. Na san wajen yaya ta je babu abin da zai same ta, kada ka sake kuka kaji. Ni ma ranar Friday zan shigo, maybe ma kafin nan ya je ya dawo da ita, kaji? Ya ce to, kada ka sake fa kuka. Ya miƙa wa Ahmadu bayan ya tabbatar da Ahmad yake magana, ya ce ina Madu? Yana kicin, sai ka kula da shi, ka san saitin shi yana gocewa, kada ya je yi wa mutane shirme. Ba zai yi ba insha Allah. Yauwa, sai mun yi waya goben. Suka ajiye wayar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.